Yau na zaɓi in yi magana kan open mainnet da ake raɗe-raɗin za a je by December. It is very important, musamman wanda suka shigo space ɗin ba da jimawa ba, su fahimci dynamism da yake harkan cryptocurrencies da sauransu to lower their expectation and anxieties. Shi Pi Network, saɓanin project da muka sassani a baya, da fitar da TGE, Token General Distribution Event, a fitar da launching date, a ce kaza kaza rana kaza za ta shiga kasuwa. Pi Network ba haka ba ne principle ɗinta, ba wannan protocol ba ne take following. Ita Pi Network sun gina ta based on wasu manufofi ne da ake son a cimma. A gurguje shine muke lissafowa: akwai adadin wayanda ake so a yi migrating, wanda mutum miliyan 10, mutum miliyan 15 wa'yanda confirm sun wuce KYC. Sai kuma dApp, decentralized application, wanda za ka iya hawa ka je ka yi siyayya da Pi, 100% Pi, ba wai 50% fiat currency, kuɗinka na gargajiya, da kuma Pi rabi ba kamar yadda ake a yanzu. 100% Pi kawai za ka biya, ka san biya a biya maka buƙatanka a gurin. Duk wa'yannan shafuka 100 su ne wannan dApp ƙwaya 100. To, sai kuma sorry, to I was interrupted, sai a mun afuwa. Sai a cikin wayannan abubuwan da aka lissafo, shi yanzu migration saura ana da 5,900,000, ma'ana miliyan 6, dab da miliyan 6. Sai kuma KYC mutum kusan miliyan 14 ko ina tunani sun wuce KYC. Sai kuma dApp shi tuntuni da muna da 73, 70 zuwa 73 wa'yanda an riga da an kammala su, saura abin da ya rage. To idan wa'yannan sun cika shine za a tafi open mainnet. Sannan kuma ya zamanto duniya na zaune shiru, ba wani tashin tashina. Wannan external factors kenan, saboda sun yi categorizing abun gida biyu. Akwai internal factors, su ne wayannan daga karanto, wanda ko team ɗin ne da pioneers mu muke da alhakin wannan, da kuma external factors. To yanzu mutum na so ya tabbatar da mainnet, sai je bibiyi irin wayannan abubuwan ɗin ya fahimce su. To amma kuma ku sani su suke fitar da statistic ɗin abin da aka samu, kuma ina ake, kuma me ya rage. Wannan as of last tun Pi Day ne wannan statistic ɗin. To ba mu san meye zai kasance a gaba ba. Abin da nake so dai mutane su fahimta, saboda a yadda ake gaya ma wasu by December, December, a bakin wasu nake jin December, December. Ku fahimci abin ba wai lallai ba ne December. Kar December ya zo ya yi mutum kuma ya ce a tun da Pi ba su yi launching, ba su yi je open mainnet ba, shi ya haƙura, a halin kuma ya ma kanshi illa. Definitely, amma sai gaba za ku fahimci illan da nake nufi. Dole za mu jure, muna na wannan space tun da aka fara mining Pi Network muke mining nashi. To saboda haka harkan juriya yake buƙata, yau gobe, yau gobe, yau gobe, insha Allah wata rana we shall arrive at the promised land. Pi Network, kamar yadda na ce muku, su za su fitar da wannan ƙididdigan abin da ake buƙata ya cika ko bai cika ba. To wannan ɓangaren ne in ka kalla za a iya ganin possibility, ba mamaki ya cika.
Duk da dai wasu record ɗin suna nunawa, in suka fitar da shi za ku gan su a blockchain kamar total migrated coin YYY da sauransu. To, idan suka fitar da abin ɗin a wanda a halin da ake ciki, wanda mu a yanzu ba lallai ba ne mu san actual abin da yake nan a ƙasa, ko ya cika ko saura ƙiris ya cika, Allah ne kawai sani, sai su kuma da suke riƙe da data ɗin. Wannan zai iya bayuwa ga iya tafiya a Disamba ɗin, wanda an fi kallon 31st December switching zuwa 1st January, yadda wasu suke kallo kenan. To, amma based on wannan takarda kuma da nake son karanta muku, za ku ga wani perspective ɗin March na Pi Day, sai ku sake analyzing situation ɗin ta wannan gefe ɗin. Amma kafin nan, da yake audio lecture ba wani tsayi nake so yi ba saboda uzurori. Wannan abin ma tun shekaran jiya ya kamata in kawo muku, amma ban samu sukuni ba, sai a mun afuwa. Wani abu ne na gani na zaɓe da aka yi, mai buƙata ya tabbatar zai iya searching wannan handle na Pi a Twitter, zai je gani. Za ku ga tambaya ake yi, "You can choose only one." Iya abu ɗaya ake so ka zaɓa, ba wai ka zaɓi Pi ka zaɓi Bitcoin ba, a'a, ɗaya kaɗai ake so ka zaɓa. Amma kafin nan in ci gaba da karanta, ku san cewa popularity, iya karɓan mutane da cryptocurrency, shine iya darajansa, shine zai sa abin ɗin yayi kima, yayi daraja a idon duniya, a gurin mutane baki ɗaya. To, sai ku duba Bitcoin yanzun da nake wannan maganan fa. Ok, sorry, as of ɗazun ɗin yanzu dai kun san yadda kasuwan is so volatile. A ɗazun ɗin dai da na gani, Bitcoin yana 96,000, wanda probably ana sa ran kafin fita wannan watan ɗin ma za ta buga 100 ta wuce. To, amma ku duba zaɓen da aka yi, wannan kawai na social media ne da suka tambaya, "You can choose only one." Iya ɗaya fa aka ce za ka iya zaɓa. One Pi and two Bitcoin. Da Pi ƙwaya ɗaya, Pi da ake sayarwa ɗari, 1,000, 1,200, 5,000. Da kuma Bitcoin wanda yanzu maganan da ake yi ina ga ma rufe miliyan, zai iya rufe miliyan 200 ma ko something like that dai a kuɗin Najeriya. Sai suka ce, "If you had to choose between holding one Pi or two Bitcoin for the potential future price increase." Idan ya zamanto tilas sai ka zaɓi abu guda ɗaya a nan, ko Pi guda ɗaya ko Bitcoin guda biyu, saboda nan gaba darajanta da kiman da ake tunanin za ta iya bugawa, which would you pick? Wacce za ka iya ɗauka? Share your choice and your thought in the comments. To, mu ga menene aka faɗa a comments ɗin. Ga wani na farko, Ghanshyam Sapkota yake cewa, "I choose Pi." Sai Democracy Quit Camp shi kuma ya ce one Pi. Kawai ala kawai mutum zai iya bi ba lokaci. Kun ga zaɓin kowa maganan Pi, ba wanda ma ya ce GCV will win. Kun ji wani shi kuma Manohar Kumar Manjhi, wai kowa a nan maganan Pi Pi. To, ku san cewa ita Pi ɗin, gaskiyan bayani, ta riga da ta samu karɓuwa a duniya. Dalilin abin da muke harshashowa kenan, muke ce ‘yan uwa, duk kashinta da kake da shi ka riƙe, ka daure zuwa ƙaddamar da wannan abin officially. Akwai abin da Pi yake ɗauke da shi, ba kowane crypto ba ne yake ɗauke da shi a halin da ake ciki a yanzu. Allah ya datar da mu. Sai wannan rubutun da Federal Reserve aka ga ta fitar, abin da ya sa wasu suke tunanin ma launching ɗin zai iya kaiwa March kenan. To, abin da nake son jawo hankalinmu baki ɗaya a kai, shi Dr. Nicholas zai tashi bayani cewa yake, "This is the last Pi today before open mainnet."
Kun gane? Idan muna celebrating Pi Today, to wannan fa ita ce ta ƙarshe wanda za mu ƙara yi. Ma'anan maganan shine a cikin open mainnet da mu yi celebrating Pi Today, ba wai an daina ba ne, amma fa a cikin mainnet lokacin komai ya kankama ya bayyana. To shi mainnet ɗin yaushe ne ake celebrating? Yaushe ake celebrating mainnet ɗin? Kun gani? To daga yanzu zuwa wannan lokacin ma sai dai ka ce tsanani nan da wata is it 4 kenan za a ce ko? January, February, March, 12 March ne ko yaushe ne ma, something like that ne. To sai ku duba date ɗin a hankalce. Federal Reserve ne ta fitar da Fedwire Fund Service ISO 222 Implementation Center, wanda da aiwatar da wannan tsarin. Sai ga FRFS, Federal Reserve kenan, will adopt the ISO 222 message technique ne, wani tsarin tura saƙo ne wanda kuma federal saƙon kuɗaɗe, Federal Reserve ne fa ta fitar da wannan na ƙasan American, ku fahimta. To suna son su sauya yanzu me bankunan ku suke yi, yan uwa, mu ringa sawo hankalin mu abubuwan da yake faruwa. Duka suna upgrading don su yi meeting standard. Duk bankin da ba za ta yi upgrading ba, an gama da ita, ba maganan ta ake yi ba, je ta gefe. To yanzu FRS su ma ku fahimci zancen da suke yi a nan ɗin. FRS will adopt the ISO 20022 message format for the Fedwire Fund Service in a single day implementation strategy on March 10, 2025. 3 ga wata, in Allah ya kai mu rai da lafiya. 10 ga wannan watan uku ɗin. Aiwatarwar rana ɗaya ne, ba zai ɗauki lokaci ba. Da rantama hannu da su yi upgrading na system ɗin ya zamanto message in tura kuɗaɗe, duk wani abu na harkan kuɗaɗe zai koma kan wannan ISO 20022 ɗin nan, wato 20022. With this implementation, da wannan aiwatarwan, we will sunset the existing property, sorry, proprietary Fedwire application interface manually. Da wannan seta wannan abun da bayyanar wannan ISO 20022 ɗin, to da su yi sunsetting existing proprietary Fedwire application interface manually, wato na yanzun da suke da shi za a yi upgrading nashi format and replace all FAIM messages with ISO 20022 messages. Sannan idan suka yi hakan ɗin, zai kasance sun yi replacing duk wata saƙo na FAIM ɗin a da da kuma ISO 20022. Kaga su ma sun yi upgrade kenan, sun yi meeting standard da ake buƙata. To da wannan wasu suke ganin cewa sai wannan watan ɗin, watan uku. Yasa tun da farko da ake ta magana da muke ce ba lallai ba ne. Cewa aka yi this is the last Pi Today after open mainnet. To yaushe ne mu hankalin mun da je, yaushe ne wani Pi Today ɗin yake? Mu gurin muka yi open mainnet da gaskiya. In ta zo Disamba, shukran, la ba'asa. Idan kuma bata zo ba, mun riga da mun san dama ga lokacin da muke harshashai. Mu dai addu'an mu kar ta wuce 2025, shine addu'an da muke yi, saboda abu ne wanda collective responsibilities ake buƙata. Iya abin da Pi take so, idan ba za ka iya yin komai ba, ba za ka iya cire kuɗi ka siya kaya ka siyar ka karɓi, kawai da kai mining an tura maka, to shikenan, ka batta a wallet kawai. Kar ka je ka ɓata wa mutane record akan blockchain. Allah ya datar da mu, ya ba mu cikakken nasara. Sai ku yi afuwa kan yadda na ce muku bana buƙatan voice ɗin yayi tsayi.
Tsayi. Allah ya taimake mu, ya ba mu cikakken nasara. Nuruddin Musa ke magana. Wassalam.